Ku fa gafarce ni jama'a, yau an zo an rutsa ni. Akwai na wani ɗauko na gidan Badamasi.
To, ɗauko Adahama.
Falfela! Ba falfela ba, ko iskar damuna ce ki. Wannan mijina ne, ni ne kaɗai Allah ya mallaka shi. Gonar da ba taki ba za ki shiga?
Taɓa Ka Lashe. Mu fara da ya aka kika tsinci kanki a wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To, sunan Allah mai rahama mai jin kai. Bismillah Allah. Na samu kaina a harkar fim, zan ce kusan shekara 20 baya ko fima.
Shekarun da yawa.
Ina gama secondary school. To sai Allah ya sa nake sha'awar harkar. Ina ji na fara harkar fim wajen 90s haka. To, ka san da yadda yanayin abin yake. Muna gida muna kallo haka, sai wani fim yake burge ni, Allura da Zare. Wannan Allura da Zaren Yawa, Sarauniya Production ba nan Gwammaja.
Na fim ɗin Sarauniya. Gwammaja. Aminu Sabo da Auwalu Sabo.
Eh, Allah ya ji ƙan rai.
Amin, amin.
To Allah dai ya tsundumo ni dai harkar. To na zo industry na fara da wani fim shi Malam Karkata. Bai fi fita biyu ne ba, amma dai still dai Malam Karkatan dai yana ƙasa dai har yanzu ba a sake Wallahi har yanzu ba a saki fim Wayanda suka yi ma sun rarrasu.
Ba a sa shi ba tun wancan sama da shekara 20. Me ya jawo tsaiko? Allahu Akbar.
Wallahi.
To shine kusan shi wannan fim ɗin da kika ce ma har yanzu ba a sanya shi ba, shine fim ɗinki na farko.
Shi ne fim ɗina na farko.
Ya kika tsinci kanki a fim ɗin farko?
To, ana dai yi dai ana daddaburawa. Wani wurin ka kasa, wani wurin sai a ce a ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, sai a nuna maka. Har Allah ya sa dai muka ba da abin da ake so a lokacin.
Yanzu fina-finan ki sun kai nawa?
Kai gaskiya Wallahi ba za su ƙirgu ba.
Ba za ki iya tunawa.
Allah ya yawa da su. Ni wasu ma idan na haɗu da mutane su ce mana ai ko a kunna mu waƙa. Kin tuna wannan waƙar? Kaza kaza. Zan dai tuna waƙar amma zan manta sunan fim ɗin.
Idan muka koma baya kusan shekara 20 ba wasa ba ce, musamman shekarar ki 20 a cikin wannan masana'anta, kuma an yi fina-finai da dama. A wancan lokacin wane fim ne wanda kika fi ƙaunarsa a cikin jerin gwanon fina-finan ki in za ki iya tunawa?
To, fina-finai na da na fi so a baya, na baya can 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 akwai Ɗabi'a.
Ɗabi'a.
Eh, shi ne fim ɗin da ya fito da ni, wanda duniya ta san ni a kansa.
Shi ne kuka yi da Momo?
A'a, shi ne muka yi da Allah ya ji ƙan rai Sani Garba SK.
Sani Garba SK.
Da shi muka yi wannan fim ɗin.
Me yasa ya zama shi ne fim ɗin da kika fi so?
To ai shi ne fim ɗin da aka san ni a kai. Ko da can ma. Shi ne fim ɗina fitacce wanda aka san ni a kai. Saboda wasu ma har yanzu ma da ɗabi'ar da suke kira na Rahama. Ba Rahama ba, Ruma.
Ruma.
Ruma Sa'u.
Ya kike kwatanta fina-finai na da, tunda ga shi a cikin masana'antar zan ce kin ga jiya, kin ga yau, kuma muna fatan ki ga gobe. In kika yi la'akari da irin fina-finai na da da ake yin su kusan zan iya cewa kamar ci da ƙarfi, yanzu kuma wani zamani ya zo an samu kayan aiki, an samu ƙwararrun, ku kanku kun samu gogewa saɓanin yanda ake a da. Ya za ki iya kwatanta harkar fim a da da yanzu?
Ai ba zai kwatanta ba gaskiya, saboda ka san Allah ne da zamani. Amma wannan zamanin je kusan komai a buɗe yake. Ba irin da ba za ka ga ɗan kyamara ɗan kaɗan, mutanen su ma ɗan kaɗan. Ban san da zan kwatanta abin ba dai, amma dai gaskiya dai yanzu dai akwai ci gaba sosai fiye da baya gaskiya.
A wancan lokacin kusan akwai ƙawayenki. Su wane ne wanda za ki iya tunawa wanda aka taso da su tun a sama da shekara 20 a cikin masana'antar, wanda kuma na tabbata yanzu wasu ba a tare da su, wasu kuma ana tare da su amma dai ba sa bayyana a cikin fina-finai, ga shi ke har yanzu ana ci gaba da dama da ke?
Eh, gaskiya to akwai Abida Muhammad. Kowa ya san tun muna ƙanana muna ma zuwa sai mu je location tare, in muka je tun muna yaran ma ba a son samu a fim ɗin a lokacin.
A wancan lokacin?
A lokacin ba a son ma samu. Sai a ce Sosai.
Wato kun fuskanci ƙalubale a baya. Wanne ƙalubale aka fuskanta kafin amsa wannan tambayar?
Ai ƙalubace ƙalubace ba suna da yawa aka fuskanta. Domin sanda muka zo muna yara, muna ƙanana sosai. Domin sanda muka zo industry ma, mun zo mun tadda a lokacin ma a still maza suna ɗaura zani.
Su fito a matsayin mata.
Mata.
Ba matan sosai sanda muka zo.
Saboda rashin matan ne ya jawo wannan.
Yawa, shi ya jawo. So lokacin da muka zo suna ganin mun yi ƙanana, saboda ni ina gama secondary school na faɗo industry. Ina gama na faɗo industry, suna ganin mu yara ƙanana sai su dinga koran mu, "Ku tafi, kun yi ƙanana, ku tafi gida, ku tafi gida." Duk da haka dai muna maƙale. Sai mun sake dawowa. Idan muka zo ana location, za mu zo mu samu ɗan gurin da teburin mu shishshige wa maƙale. A nan aka leƙo, yaran nan ba sa ji, a ce mu tafi. To haka dai Allah dai ya taimake mu. Muka ɗan fara samu fim ɗaya biyu, fim da ɗan jefa mu, mu ɗan yi supporting, irin ko a ce ƙawa ko kuma a ce ki zo ki yi fita ɗaya dai ko yar aike ko wani abu dai. To har Allah ya sa mu aka fara ba mu fim ɗin muka fara ja.
Sai a ga nacin ya yi amfani.
To ya yi mana, ai dama duk abin da zaka zama zai zame maka alkhairi sai ka yi naci.
Gaskiya ne.
Ka gane ai? Duk abin da zama alkhairi a rayuwarka sai ka yi naci. Idan kana son ka zama wani abu, ka gane ai? To ai kana kwanciya ba za ka taɓa zama wani abu ba, kuma alkhairi ba zai same ka ba.
Ƙwarai da gaske.
Dole sai ka yi naci kuma ka sa ƙarfi ka jajirce. Jajircewar mu ce ta sa har yau muka kawo har yau.
Banda Abida Muhammad da kike magana wanda an taso tare, sai kuma su waye a cikin ƙawayenki a wancan lokacin da za a iya tunatar da masu kallon mu?
Akwai Aina'u Ade.
Aina'u Ade. Ita yanzu dai ana dama da ita.
Ana dama da ita. Ita still ana dama da ita. Akwai Aina'u Ade, akwai irin su Fati, akwai A'a, eh, Fati Baffa.
Fati Muhammad. Baroroji.
Eh, akwai wa zan ce ne nema. Suna nan dai da yawa ƙawayen namu.
A wancan lokacin ana ganin taku tafi zuwa ɗaya da Abida. Musamman in aka ce ga wani fim ya zo, tunda daman tare aka san ku, wasu har ma sukan ɗauka Hassana da Usaina ce a wancan lokacin saboda shaƙuwar ku. An taɓa ba ku wani fim wanda kuka yi kamar takun saƙa a cikin fim ɗin, ya kuma kuka kasance?
Eh, akwai fim ɗin. Akwai wani fim mai suna Ƙauna.
Ƙauna.
Eh, wanda take rawar baji baji
Eh, lokacin ita kamar bebiya ce ko a ciki?
Yauwa, ita bebiya ce.
Allah ya ji ƙan Director Tijjani Ibrahim.
Eh, a ba shi. Ba anya ba Tijjani ba ne yayi directing. Muhammad Garba Kabara shi yayi directing ɗin fim ɗin, shi Ƙaunar.
Muhammad Garba,
Mu da Abida da Momo da ni Hadiza Kabara muka taka wannan rawa a wannan fim ɗin. Ita ta fito a kurma, ni na fito a magana. To in baka manta labarin fim ɗin ba, ni yar masu kuɗi ce, ita yar talaka ce.
Talaka.
Ka gane ai? To kuma kamar muna da dangantaka da shi. So aka nemi dai a cusa ni. Ya aure ni dole, yana shi baya so na.
Shi wannan da yake.
Wannan duk yake so.
To wasu suna ganin Hadiza Kabara tana da faɗa a cikin fim. Fim ne ko kuma a zahirin haka yake?
Fim ne mana.
Dan kwatanta yadda kike a fim. Ga fili ga mai doki, ga ki ga.
Anya zan iya?
Ya za ki iya mana.
Anya zan iya?
A tuna.
Ai da kamar kyamara ce to. Kaga Sai in buɗe wuta ai.
Ai yanzu ma kyamara ce. Yanzu ma kyamara ce.
Ai ba location nake ba.
A cikin fina-finanki, musamman in aka ɗauka yadda kike kwatanta acting. Saboda kowa ya yarda cewa duk abin da zaki da kike ba kya wasa a lamarinki, musamman in an shiga location. Role ɗin da ake ganin ana son ki shi yanda ya kamata, to daman an san in an zo kanki ma shige ake, saboda an san ba kya wasa da abu. Shi ne muke so ki ɗan kwatanta mana ko da ɗaya ne wanda za ki iya tuna. Wani scene da za ki iya tunawa su kallon mu
Eh to.
da acting ɗin.
To. To ku fa gafarce ni jama'a, yau an zo an rutsa ni. Akwai na wanda ku na gidan Badamasi.
To ɗauko Adahama.
Falfela! Ba falfela ba, ko iskar damuna ce ke. Wannan mijina ne, ni ne kaɗai Allah ya mallaka shi. Gonar da ba taki ba za ki shiga?
Wato mutane sau tari suna mamakin yanayin siffar mutum a fim da kuma siffarsa a fili. A sau tari abin da wasu suka kasa ganewa shine ɗabi'unka a fim. Har gani suke haka shine ɗabi'unka ko da a fili ne.
Ko da a fili ba. Eh, gaskiya ne akwai haka. Ka san akwai ni ɗin akwai sanda na shiga ɗan sahu. Naga ɗan sahun nan zai kama wani waye waye, na ɗan toshe na yi waye kawai na sauke. Kawai jira buɗe wuta ita a'a. Yadda yake a fim haka kike a gaske? Na ce in an taɓa ni ba? Na gaya masa haka, na ce in an taɓa ni. Da Hajiya kin toshe kin yi shiru, na ce eh, ji ne kawai zaka naɗe ni ne.
To gara mu fito maka. To Allah baki haƙuri.
Ke kuma ba kya barin ta
Ai na buɗe wuta, muka dai sulhu da shi, ya kai ni har inda za ni ana hira. Bai ma karɓi kuɗi na ba a ranar, muka rabu lafiya da shi.
Wa kika fi son a haɗa ki fim da shi?
Ai duk wani actor na Duk wani
Duk wani actor. Duk da haka zuciya za ta fi karkata akan wani.
A'a Wallahi. Ani ina, duk wani actor ina aiki da shi.
Ko dan saboda jimawa ki a.
Ko ma waye, ko na jima ko ban ji, duk wani actor in dai harka ta zo ta buga, a zo a buga. Shikenan. Ai neman abinci ne. Neman abinci akwai zaɓe? Ai wanda kaga yake zaɓe ya ci ya ƙoshi ne.
A ƙoshi ne ke da a zaɓe?
A to.
Shekarar ki 20 kina fim a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa kuma Kofi an yi fina-finai da dama, yanzu kuma ana fina-finai masu dogon zango.
Ko fi ba.
Wanda yake a cikin fina-finai masu dogon zango, in muka kalli fina-finan nan guda biyu, suna ɗaya daga cikin wanda za a ce kin taka rawar gani, musamman Gidan Badamasi da kuma Daɗin Kowa. Ya kika ga karɓuwar ku a karan kanku, ya kuka ga canji da kuma karɓuwar fina-finai masu dogon zango saɓanin fina-finai da ake a baya?
To, ka san fina-finan da ake a baya daban yake da wannan mai dogon zango. Za a zo a yi zango kaza, zango na kaza, zango. Shi wancan ka san za a ce wani awa 1 ne, wani awa 2, wani awa 1 da rabi an gama. To shi mai dogon zangon nan ai ba za ka haɗa shi da wancan, ba zai yiwu ba. Ka gane ai, saboda shi kullum ƙirƙirar labari ake, ƙirƙirar labari ake. In an jefa ka a nan, gobe sai a sake canja a mai da kai nan. In an canja ka a nan, gobe sai a sake canja. Shi ko can idan ka fito a 'ya'yan nan zaki, in mata aure ce a auren zaki an gama, in ma kishiya ce to shi ko wannan character ce, ko kuma in ce me zan ce da character da Hausa?
Salo ne.
Salo daban-daban. Yau za a nuno ki a mai mutunci, gobe sai a nuno ki a kin shiryu. Ka gane ai. In an ga dama, jibi sai a nuno ki an ma kashe ki a fim ɗin. Ko kuma a'a, labari ya canja, kawai muguwa ce ke, kina ta mugunta, kina ta mugunta, ƙarshen ki kuma ba zai kyau ba. Ka gane abin da nake nufi ai.
To wane role ke kika fi son a baki?
Ba role ɗin da bana so a saka ni, amma ka san yanzu su mutane, ko ce su producers sun fi son su sani a role ɗin faɗa.
To ai ko la'akari da aka yi kina da faɗa.
A'a, ni ban da wani faɗa wallahi. Na ai ban da faɗa. Ni kaina yanzu wani fim na je ne kwanaki na ce Allah ya sa role ɗin faɗa za ku bani ba. Ni wallahi na gaji da masifar nan. Sai producer ya kama dariya ya ce a'a, ai ba wannan karan mata aure kika ake fito mijinki ne ke juya ki. Na ce la ilaha illallah.
Ba za dai ki faɗan ba.
Eh, na ce kun kai ni ƙasa.
Masu kallon mu, idan yanzu kuka samu sukunin kallon wannan shiri na Taɓa Ka Lashe, muna tare da jaruma Hadiza Kabara a daga masana'antar shirya fina-finan Hausa, wanda muke tattauna da ita musamman cikin wannan shiri, wanda kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora kuma za mu ƙara tambayar ta wasu tambayoyi, sai kuma mu buɗe layi mu ji daga gare ku masu kallon mu. A dakace mu.
Salamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, da fatan kuna hutawa lafiya. Sunana Ali Nuhu, jarumi a masana'antar Kannywood. Ina tare da Rahama TV. Da fatan cewa kuma za ku kasance tare da Rahama TV, inda za ku dinga kallon shirye-shirye daban-daban masu ƙayatarwa. Rahama TV, farin cikin al'umma.
Talabijin, talabijin, Rahama Talabijin. To al'umma, Rahama Talabijin ta danno.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma kada ku manta muna tare da jaruma Hadiza Kabara daga masana'antar shirya fina-finan Hausa, musamman wanda muke tattauna da ita. Kun ji mu a zango na farko, kuma gashi mun dawo za mu ɗora. Hajiya Hadiza, kusan kamar yadda muka fara magana ɗazu, shekara 20 ba wasa ba ce. Wane alkhairai za a ce za ki yi alfahari da su, musamman wanda kika samu tagomashi ƙarƙashin wannan sana'a ta shirya fina-finai?
Kai, ai ba za su misaltu ba. Alhamdulillah, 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 na gode Allah. Ni kamar yadda nake faɗa a kullum, ɗan jarida ko a mutane haka muna hira, zan ce ban taɓa da na sanin shiga harkar fim ba. Allah ya mun komai a fim. Eh, na samu alkhairai da yawa wanda ba za su misaltu ba. Gaskiya idan na ce zan faɗe su a nan sai mu kwana.
Jigajigai.
Yawwa, jigajigai wanda Sirri ne tsakanina da Ubangiji na. Alhamdulillah, na gode Allah.
Ba za ki lissafo mana ko ɗaya biyu ba?
A'a.
Wani abinci kika fi so?
To, ni dai ina son
Naman kai.
Naman rago dai.
Naman rago.
Naman rago na fi so.
Ko aka je location shi ake kawo miki?
Shi ake kawo min mana. Ai na tuburin sai da ta naman rago za a kawo min, sai shi a je a nemo mata.
A yanzu su waye manyan ƙawayenki?
Taɓija. Ai ga sanan da yawa birjik a industry. Suna ɗan da yawa. In na ce zan lissafa sai mu kwana muna lissafi a nan.
To masu kallon mu, za mu buɗe layukan waya musamman mu ji daga gare ku yadda muke tattauna tare da jaruma Hadiza Kabara. Na tabbata akwai tambayoyi da masu kallon mu tare da sauraron mu suke ta son su yi, kasancewar yadda kuka jima kuna turo da saƙo cewa a gayyato muku Hadiza Kabara. To insha Allahu yau gashi cikin yadda Allah, ga wuri ga waina ga ta ga mu ga kuma masu kallon mu, wanda za mu ji daga gare ku musamman akan lambar waya da take kan akwatin talabishin ɗinku, mu ji kuma gudunmawar da za ku bayar. Amma kafin mu samu kira, ɗazu muna maganar fina-finai masu dogon zango, musamman ana ganin yanda ake casting ɗinku da shi wato Tijjani Asase Adahama a fim ɗin nan.
Adahama.
Mutane abin yana ba su sha'awa, musamman yanda ya zama kamar raƙumi da akala. Wa alaikum salam.
Barka da aiki.
Barka ne, da wa muke magana?
Eh, kana magana da Abdulhadi ne daga nan Jalingo, jihar Taraba.
Abdulhadi daga jihar Taraba.
Eh.
To Abdulhadi daga jihar Taraba, ga Hadiza Kabara.
Eh, ina mata barka da zuwa, ina mata fatan alkhairi.
To, tana jin ka, tana godiya. Me tambayar ka gare ta?
To, tambayar da nake so zan mata, ni dai ina daga cikin masu ƙaunarta, sannan kuma tambayar da nake so mata shine, shin Hadiza ta taɓa yin aure, ko kuma ta taɓa yi, tana da 'ya'ya ko kuma tana da ɗa?
To ɗan mutan Taraba. Hajiya Hadiza, kin ji tambayoyin shi guda biyu.
To, ɗan mutan Taraba. Idan ya koma, idan shi ɗan Taraba ne, cikakken ɗan Taraba, ya je ya tambaya Azil a ina na zauna.
Azil. Kin zauna a Taraba?
Na zauna a Taraba, na yi aure Azil. Na ma haihu a can. Jihar tasu.
Jihar tasu.
Ko in ce ƙasar su.
Salamu alaikum. To, ga wani kiran nan ma ya zo. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da muke magana?
Ana magana da Halima Usman ne.
Halima Usman daga ina?
Daga nan Kaduna State.
Daga Kaduna State. To ga Hadiza Kabara.
Ga ni ga ku ina kallon ku tamkar mu da mu muke fira.
Eh, to ga mu kuma akwatin, ga kuma Hadiza tana tare da ke.
Ina muku fatan alkhairi tare da antina.
To tana godiya. Me tambayar ki?
Tambaya ta akai ina son
To layin nata ya sauka. Halima daga jihar Kaduna. To ga wani kiran nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To mun rasa wannan layin. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Kuna magana da Hafsa.
Hafsa da kaina? To, subhanallah, layukan ba dai matsalar network ake samu.
Network ba?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da wa muke magana?
Sana Musa Adamu Tiga.
Musa Adamu Tiga daga nan jihar Kano.
Na'am.
To Musa, menene tambayar ka ga Hadiza Kabara?
Ni ne wakilin kamfanin Tiga Film Production.
To wakilin daga Film Production, to muna jin ka.
To ina Hadiza Kabara ta yi haƙuri, ina ɗaya daga cikin wasu jarumai da suke ƙarƙashin kamfanin Tiga Film Production.
Kuma ko tana so ko ba ta so, dole ne mu rinka ɗauko ta muna ba ta role ɗin na faɗa.
Na faɗa.
Shi ne ya fi dacewa da ita.
Nisa to.
Na faɗa faɗa ba. Idan yanzu muka ba ta role ɗin da yake na sanyin zuciya, kusa kuma bai dace da ita ba.
To.
Don haka ta yi haƙuri. Wannan role ɗin shi ne ya fi cancanta da ita. Ko a da a baya ma in ka duba role ɗin da take riga take hawa, idan ta fito a mai tsafi ya fi mata kyau.
Wato ku masu shirya ko kuka mai da ita haka kenan.
Su ne.
A to kuma ai karakter ta ce haka.
Eh. To musamman wasu suna, na ji daɗin shigowa ka, wasu suna ganin fim salo ne. Jarumi ya kasance ya iya kowane ɓangare, amma me yasa ku kuke tunanin ku bai ku ajiye ta a salo guda ya fi?
Yawwa.
Ai karakter ka kurin idan muka kalle ka, idan kana bayananka a cikin lokacin ma da muka zo location, akwai wasu abubuwa za a karakter mutum a nan gurin. Darakta yakan ɗaukar wasu abubuwan, akwai iron ɗin da darakta zai ɗauka ya baka ka gaza. To amma ita wannan karakter ta ce haka, ko a fili ne idan kuka zauna yanzu, idan ta bijire maka za ka ga haka take. Sai ka yi maka abin da baka tunani.
To ina fatan ta ga production wata rana za su ɗauko wani salon don Hadiza ta bayyana a wani salon na daban.
Shi kenan kam, shi ne dai.
Shikenan, muna nan muna
Shi ne adalcin da za su yi min.
Shirye-shiryen wayanda za mu yi su.
To.
In Allah da insha Allah za mu nemi wayanda za su haɗa mu da ita, insha Allah za mu ɗauki wani salon za mu ɗora ta a kai wanda za a yi mamakin abin da za ta yi a cikin wannan salon nata.
To Mu kuwa muna fatan hakan.
To godiya nake.
A abokinka ya ce in gaida kai.
Waye fa?
Abokinka Attahir.
Attahir doctor.
Attahir.
Eh, ka ce doctor, doctor za ka ce. To ina godiya, a miƙan gaisuwa. To mun gode, mun gode sosai da gudunmawar ka. To a Hajiya Hadiza, kin ji ashe. Wai aka ce in aka ga kwaɗo na rawa a saman ruwa, to akwai mai masa kiɗa a ƙasa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To kin ga ya kamata yanzu a samu wanda za su ɗauko wani salon na daban.
Yawwa, a bani ba ana Cuta ta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Abubakar ne daga Maiduguri.
Abubakar daga Maiduguri, Borno.
Eh, Borno State.
To masha Allah, ga jaruma Hadiza Kabara, me tambayar ka gare ta?
Eh, da farko dai muna wa jaruma barka da wannan lokaci da kuma wannan shiri da take muna mun sana matuƙar fa'idantar da mu.
To masha Allah.
Sannan yin tambaya, ina ɗauka ita mutumiyar Borno ce, to yau sai na ji kuma shi ita Taraba ce. Ta yi zama a Borno ne ko kuma?
To shi ya yi tunanin ki 'yar garin su ce.
A'a, ni ba 'yar garin ku bace, ni kuma ni ba 'yar Taraba bace. Aure ne ya kai ni Taraba.
Ita bakaniya ce? To kaji ita bakaniya ce, ɗan Maiduguri.
Ayya, to ba muna mata fata alheri.
To masha Allah.
Na gode sosai.
Har ta aure ya ƙara dawo da ke Maiduguri.
Zan zo, ai na zo biki ai.
Eh, kin zo biki haka, kin zo biki haka. Haka ne, to masha Allah.
To Amin amin.
Yawwa, to na gode.
Wato har ya gane kin je bikin a titi.
Ai an shiga da yawa ai. Kuma hotuna ka san sun yi yawo.
A can gaskiya ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, matsalar network. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To barka dai, da wa muke magana?
Ina magana da Malam Baffa daga Gwarzo.
Malam Baffa daga Gwarzo, jihar Kano.
Ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya, Malam Baffa.
A gai mana da babbar bakuwa ta musamman.
Tana jin ka.
Godiya nake, Malam Baffa.
Shirin Taɓa Ka Lashe.
To tana jin ka.
Godiya nake.
Alkhairi.
To mun gode sosai, Malam Baffa daga Gwarzo. To masha Allah. Yau na 'yan Yobe ne. Eh.
Yau 'yan Yobe network ya hana su hawa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kana magana da
Malam Muhammadu daga Taraba. To menene gudunmawarka?
Kuma wannan ina ma Hadiza Kabara fata alheri.
To Hadiza tana godiya, tana jin ka.
Kai ma haka ina maka fata alheri. Hadiza Kabara kam a wani ɓangare na Taraba ta yi aure?
Na yi aure a Zin.
Zil.
Zin.
Zin.
Zin na auri ɗan garin ku Mumuye.
To ya yi kyau, ni ma ɗan Zin ne, ina miki fata alheri.
To na gode.
Mumuye.
Mu
Ok, ni kuma bai ne, ni kuma Jibawa ne ba.
Mu Mumuyawa ne masu doya. Mumuyawa masu noman doya.
Ko kin yi noman ne?
Ni.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Eh, da wa muke magana?
Muna Hello?
Muna jin ki. Hello. Masu cewa a gayyato ki daman duk mata ne masu cewa a gayyato mana Anti Hadiza Kabara. To yau ga Anti Hadiza. Assalamu alaikum.
Maza ne suke magana.
Alaikum assalam.
To barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Adamu Rabiu.
Adamu Rabiu daga ina?
Daga Jalingo.
To Malam Adamu Rabiu daga Jalingo.
Yan Jalingo sun sa ni a gaba yau.
Wai dama na ce Hauwa dama ita kyakkyawa ne take bari Adahama yana ta bata wahala.
Kai.
Yanayin fim ne ai.
Eh.
Ok, yanayin fim ne.
Eh mana, make up ake.
To ai abin ne na ga bai kamata a ce har yana mata wannan abubuwan da yake mata ba ai. Zai je
To me yake min? Ani nake mishi ba ai ko?
To ai baka ganin duk irin abin da take masa? Adahama ka dawo.
Shi ne abin da nake da tuna a
Yanzu za ta yi mana ai, za ta yi mana ai. Eh.
Gaskiya da ya kamata kam.
A za ta yi mana insha Allah kafin mu karkare.
Amma kuma baka sani ba ai.
Eh, muna jin ka.
Ta ce ta yi aure a Zin. Shi yasa nake kallon wasu masu ɗan kama da ita, watakila ko ban sani ko ƙannenta ne.
‘Ya'yana ne.
Ok, haka ne ko?
Eh.
To shi ke da ba dama, mun gaishe ta.
Yawwa, na gode.
To tana godiya, ta amsa. Mutanen Taraba, ko so kike, ko so suke ki koma Taraban nan ne? Salamu alaikum. To ka samu shigowa kuma ka sa kanka a Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salam, barkanmu.
Barka dai, da wa muke magana? Hello?
Ibrahim ne.
Ibrahim daga ina?
Gombe.
Daga Gombe. To Malam Ibrahim, na ji kamar bacci kake ji.
Ah, ba bacci nake ba, haka murya take.
Ok, to barka dai. Ga Hadiza Kabara.
Eh to bacci yake ba, haka muryar take, Allah sarki bawan Allah.
Kana da tambaya ne?
Sanin ta da lantana.
Eh.
Eh, na ji daɗi dai kawai ni da na ji wannan na ga program ɗin.
To masha Allah, mu ma mun ji daɗi da ka bugo waya, Malam Ibrahim daga Gombe. Mun gode.
Muna mata fata Ubangiji Allah ya taya ku.
Amin.
To sai an jima.
To mun gode sosai Malam Ibrahim daga Gombe.
Mun gode.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Lafiya ƙalau.
Ya gajiya?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Aisha ne daga Yola.
Aisha daga Yola.
Eh, Aisha daga Yola, ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya Aisha.
Godiya.
Kina da tambaya?
Eh, na gaishe da
To mun gode Aisha, kawai gaishe ki ta bugo ta.
Na gode Aisha.
Yar mutan Yola. Assalamu alaikum. Hello? To. Matsalar ana ta samun matsalar network.
Wallahi.
Assalamu alaikum.
Sai ka ɗan ɗaga murya ko sai kin ɗaga murya, ba ma jin ki sosai. To, layin na ta ma ya sauka. Assalamu alaikum. To, ina ganin Hadiza, kafin mu ƙara samun wata kiran, na ga layukan ana ta samun cunkoson ɗazu kamar yadda ɗan Taraba ya magana. Assalamu alaikum. Gani. Aisha daga jihar Yobe.
Gaisuwa, ina muku gaisuwa.
To, muna godiya, ga Hadiza Kabara.
Muna amsawa.
Yawwa, ina gaishe ta.
To, tana amsa.
Muna amsawa da kyau da kyau.
Yawwa, ina miki fatan alkhairi.
Na gode sosai.
Ina kuma taya ki addu'a Allah ya baki miji ki aure.
Amin ya Allah.
Yawwa, sannu, mun gode.
Na gode sosai.
To, mun gode.
Yawwa, sannu.
Yawwa.
Yanzu za a ɗan kwatanta mana.
Me? Adahama?
Eh.
Allah sarki Adahama.
Adahama ka dawo. Ga kafin ki gwada mana, bara mu ƙara ɗaga.
Eh, to, shikenan.
Assalamu alaikum.
Da haka da haka sai a manta.
A ba za mu manta ba ai. Da wa muke magana? To. To ne ce salam, na ji daɗi da kuka gayyato mana Hadiza Kabara. Wallahi tana burge ni a fina-finai, da fatan Allah ya mai da ita gida lafiya. Saƙo daga Hadiza daga unguwar Jalingo.
Na gode, Allah saka.
To takwara. A
Takwara ta ba? Na gode takwara. Ne mana fatan alkhairi baki ɗayan mu.
To ga wani kiran nan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Ya barka ne, da wa muke magana?
Kana magana da Hassan Almansur daga jihar Gombe.
Daga Gombe.
Eh, wani ƙauye a hanyar Yola Bambam.
To masha Allah.
Nace yau kun gayyato mana Hadiza.
Eh.
To ina mata fatan alheri.
To tana jin ka.
Na gode, na gode sosai.
Madalla, sannan an samu labarin ta yi aure a ta Taraba ko? Ko yara nawa ta samu daga can?
Yara ɗaya.
Yaro ɗaya?
Eh.
To Allah masa albarka.
Amin ya Allah.
Madalla. Nace ɗazu ka ce ta ɗan gwada mana yadda suke ɗan shiri, kuma na ce mata ɗan jin nauyin tana kunyan glass.
Za ta gwada ne, wai sai a faɗan ƙarshe.
To sai a faɗan ƙarshe ko?
Eh, za ta gwada.
Eh.
To ina mata fata alheri, sai dai akwai ta jima dai a wani
Ayya.
Hello?
Ta jima masana'anta na Kannywood.
Shekara 20 da ɗoriya ma.
Amma ga shi na har yau tana nan. Sai wani hikima ne zai tafi su da shi ne kam.
To, wai mai sirrin?
To daga sai dai na mata fata alheri.
To muna godiya.
Ina godiya.
Muna godiya ɗan mutan Gombe. Ya ce wai mai sirrin? Assalamu alaikum. Hello?
Hello, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau, da wa muke magana?
Da Usman ne daga jihar Yobe.
Usman daga jihar Yobe.
Eh.
To Usman, me gudunmawarka ga Hadiza Kabara?
Eh, ina muku fatan alheri daga wannan matar da muna kallon shirye-shiryenta, tana burge mu gaskiya. Ina mata fatan alheri, a bata gaisuwa sosai.
To tana jin ka.
Ina amsa.
To ina bata gaisuwa daga jihar Yobe.
Ina amsa.
To mun gode sosai ɗan mutan jihar Yobe.
Na gode.
Yau dai masu saurare za su ce sun yi farin ciki, gashi ana ta gaggaisawa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkan ku da dare, barkan ku da aiki.
Barka dai.
Yawwa, ina yi wa babbar bako barka da zuwa.
To tana jin ka, tana amsa.
Ina amsa.
Kai ma Haruna Bakoji ina maka barka da zuwa.
To ina godiya.
Ina amsa.
Gaskiya, shi ne na ji wani ya ce na abun nan. Ta yi aure ne da ke gaskiya ban cika dai Kallon shirin Hausa sosai ba. Ta aure ne ta fita kenan. Kuma Allah sarki, to Allah ya ba ta miji na gari kuma.
To amin summa amin.
Ina mata addu'a sosai.
To.
Ya kamata su abun nan ma dole ne su abun nan da yaren Hausa. Su ta yin abubuwan da dole za a yi wa mutane maganin da za su fahimta, wani abun dole yanda kowanne yare ake, ko ina ma dai duk duniya ne ana yin shirin fim da mai kowanne, kuma ana yi abubuwa ne wanda ana fahimta, wani wanda ta sanadiyan wani in ya gani wani abun zai iya bari.
Gaskiya ne.
Wannan kaza ne in aka faɗa har da abu ne ake maimaitawa kamar abin da zai faru haka ko abin da yana faruwa, ana yin abubuwa a ciki wanda yana samun nasiha sosai a ciki wanda mutane kuma yana ɗebe kewan mutum ya kalla. In kana baka da wani abu zaka ce kai zan je bari dai in tsaya in yi kallon nan, zaka kalla duka dai abubuwa ne wanda masu ma'ana duka. Muna roƙon Allah, Allah ya ba su gwiwa, ita kuma Allah ya ba ta miji aure na gari. Allah ya sa wa ɗanta albarka.
Amin summa amin.
Yauwa, kuna tare da Abdulhamid Kanuri ne daga nan Abuja.
To Abdulhamid daga Abuja, mun gode sosai.
Mun gode sosai.
Bara mu ɗau waya biyu sai mu ƙarƙare shirin, mu dawo gurin ki ƙarƙare mana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To da wa muke magana?
Hello?
Hello, da wa muke magana?
Kuna magana da Muhammad Sani.
To Muhammad Sani.
Wa alaikum salam, kuna magana da M Sani.
To daga ina?
M Sani.
M Sani daga ina?
Daga Kano.
To M Sani, me gudunmawarka?
To ina muku fatan alkhairi, ina wa babban daga Kano.
To muna godiya sosai.
Ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya.
Ni ina da tambaya.
To me tambayar ka?
Eh, tambaya ta wai ya aka yi da wannan kuɗin na Adahama? Na tambaya ta wannan kuɗin da ta karɓa na yayanta, wai aka suka yi ɗebi wannan kuɗin?
Sai a kashi na gaba za ka gani yadda aka yi.
To shi ke ina muku fatan alkhairi.
To godiya nake yi.
Muna godiya.
Wannan shine kira na na farko da ku, Allah ɗaukaka ga Rahama Radio.
Amin ya Allah, mun gode sosai.
Rahama Talabijin, fatan alkhairi.
To masha Allah.
Amin, amin.
Ga wata ta ce tana gaisuwa ga matar Adahama, ina so don Allah ki ɗaga min hannu, sako daga Latifa daga ina miki fatan alkhairi. Kawai ki ɗaga mata hannu.
Hannu bibbi ma nan ɗaga miki.
To Hadiza, kafin mu karkare ki ɗan kwatanta mana.
To.
Sai mu karkare.
Adahama! Adahama ka dawo! Idan baka dawo ba ni ba koma gidanka Adahama. Ehe, Adahama.
Hadiza, muna godiya bisa yadda aka samu lokaci aka shigo aka gaisa da masoya, da fatan kuma wani lokacin mu ƙara aiko da goron gayyata za a ƙara samun damar.
Insha Allah, insha Allah.
Mun gode sosai, Allah ya mai da ke gida lafiya.
Ana nan, Allah zai kawo mu to.
Masu kallon mu, a madadin baƙuwar tamu, jarumar tamu ta wannan mako, wato Hadiza Kabara, insha Allah sati mai zuwa za ku ji mu ɗauke da wata jarumin ko jaruma ko ma masu ɗaukar nauyi ko masu shiryawa a masana'antar shirya fina-finan Hausa. A madadin Hadiza Kabara da kuma dukkan wanda suka yi ɗawainiya wannan shirya zo ga akwatin talabishin ɗinku, ni da na jagoranci shirin Zaradin Manir Jawuji nake muku fatan alkhairi da fatan za ku bi mu mako mai zuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.